Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sada mu a yau 22 ga watan Rajab, shekara 1441. Kamar yadda muka saba, daga lokaci zuwa lokaci mukan tunatar da kawunanmu akan abubuwan da suka alaƙanci addinin Musulunci. Daga cikin ɗabi'un da Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu da su a matsayinmu na musulmai, akwai ɗabi'a ta kunya. Shi musulmi, Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci musulmi ya zamanto mutum ne wanda yake ɗauke da kunya a cikin siffofinsa. Shi Allah Maɗaukakin Sarki da kansa ya siffanta kansa da cewa mai jin kunya, hakanan annabawan Allah suna cikin masu jin kunya, hakanan ma duk wanda yake musulmi ya siffantu da siffa ta jin kunya. Don haka ana buƙatar a ga kowane musulmi yana aikata abubuwansa a cikin jin kunya, banda sabon Allah, mai kunya baya yin sabon Allah. Ƙarya yana daga cikin siffofi na jin kunya. Wanda yake musulmi na ƙwarai mai jin kunya ba zai yi ƙarya ba, ba zai ci amana ba, ba zai yi zalunci ba, ba zai aikata aiki na sabon Allah. Ko da ko ya zamana shaiɗan ya rinjaye shi ya aikata sabon Allah, to za ka ga wannan sabon Allah ba a bainar jama'a ba. Lalle musulmi ya zamana mutum ne wanda yake mai yawan kunya a rayuwarsa. Bi ma'ana, ka kasance kana da kunya, kunya kuma irin kunyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta mana. A yayin da ya zamana abun da za ka gudanar a rayuwanka abu ne wanda yake na sabon Allah, ko na cutar da wani bil'adam, ko na ƙuntata masa, to lallai ya kamata mutum ya ji tsoron Allah kuma ya ji kunyan aikata abin da zai cutar da ɗan uwansa ɗan adam. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Inna mimma adraka nasu min kalami nubuwatil ula, idza lam tastahi fasna' ma shi'ta." Yana daga cikin abin da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka riska na maganar annabawan farko, wato tun annabawan farkon da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko su, akwai wata kalima guda ɗaya wanda suka rinka maimaita ta. Wannan kalimar kowane annabi ya zo sai ya maimaita wannan kalimar ga al'ummarsa har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan kalimar ita ce, "Idza lam tastahi", idan kai ɗan adam baka zamanto mai kunya ba, ka zama mara kunya, fasna ma shi'ta, to shikenan ka aikata duk abin da kaga dama a rayuwarka. Wato abun nufi, idan ɗan adam ya zama bai da kunya, to yana iya aikata dukkan wani nau'i na sabon Allah a ban ƙasa. Yana daga cikin abubuwan da rashin kunya ke kawowa, kamar yadda muke gani a yau, za ka ga ana rubuce-rubuce na ɓatanci da cin zarafin mutane, ana maganganu a gidajen rediyo, talabijin da jaridu, a ɓata sunan mutum, a wulaƙanta mutum, alhalin wannan mutum bai alaƙa da kai na cutarwa ko kuma na wani abu. Haka nan kawai don ka baƙanta shi a cikin al'umma, sai ka ga mutum ya fito yana ta rubuce-rubuce akan wani mutum wanda idan ka duba a shekaru ma ba sa'arsa ba ne, a ilimi ba sa'arsa ba ne, a mutunci da kima ba sa'arsa ba. Haka nan kawai ya rinka shuta maganganu waɗanda suke na ɓatanci akan wannan mutum. Don haka wajibi ne mu tashi da tarbiyya irin ta addinin Musulunci, mu tarbiyyantar da ƴaƴanmu da iyalanmu game da haƙƙin kowane mutum a kanka, wanda yake ƙaninka, wanda yake sa'arka, wanda yake yayanka, wanda yake ya kai matsayin mahaifinka, wajibi ne ka ɗauke su akan waɗannan matakaiya. Wanda yake ƙani ga kai gare ka ko ɗa a gare ka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wajibi ne ka tausaya masa. Wanda yake ya girme ka kuma, Annabi ya ce wajibi ne ka girmama shi. Har a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi da kansa yana girmama mutum wanda ya manyanta ya tsufa har gashin kansa gaba ɗaya ya furfura.
Don haka wajibi ne mu tarbiyyantu da wa'annan halaye da ɗabi'u, mu zama na masu kunya, ‘'ya'yanmu masu kunya, iyalanmu masu kunya. Allah maɗaukakin sarki ya mana muwafaƙa, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon koyi da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam a wurin aikace aikacen mu da zantutukan mu ga kowane aikin da za mu yi. Allah maɗaukakin sarki ya mana muwafaƙa da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai yan uwanmu da za su yi tafiya a yau ɗin nan, insha Allah za su je neman, wato za su je asibiti. Za mu musu addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kai su lafiya, kuma Allah maɗaukakin sarki ya musu muwafaƙa, abin da ya kai su Allah ya sa su samu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كان لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، ألا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.